Shiru suka yi har ya ijiye motar ya shiga gida. Sai da ya gama shirin wanka ya faɗa mata ta kifa wayar ko sallama babu saboda nauyin da maganar ta yi mata. What is our problem? Ya tambayi kansa tunda babu mai bashi amsa, shi kaɗai yake ayyanawa ko don ba saba ba ne. Alƙawari ya ɗaukar wa kansa kafin su haɗu sai ya sa sun saba ta sake da shi sosai. Bayan ya gama waya da Hajiya Manga da daddare ko ya sake kiranta. Wayar tana ɗaki ta manta da ita saboda rashin sabo. Tanan ne ya kira ba kunya ce ta faɗa mata ta ɗauki wayarsa. Murmushin manya ta yi tana fatan Allah ya kai damo ga harawa. Duk duniya ba ta jin akwai wanda zai kai ta farin ciki. Haɗuwar waya da hoto kawai ɗan nata yana wasu abubuwa da ita kanta ta yi imani bai san girman su ba ga mace. Ta yarda da ‘yarta, rashin samu ne kaɗai zai sa mutum kushe ta don ya huce ɗacin rai da ba don tana da makusa ba. Wa ya fi cancanta da morar rainonta sama da jininta? Waye za ta iya haɗawa da ‘yar da take jin ta har ranta? Ya riƙe mata ita amana sama da jinin nata dai. Kiranta sai tana falo ta ce ta ɗauki wayarta ana kira. Miss call uku ta gani da ta duba a take wani kiran ya sake shigowa. Sunan ɗazu ya kira ta da shi ta zumbura baki kamar yana ganin ta. Na fa duba dictionary, ashe mutum ɗan lukuti ake kira haka. Ni dai ba lukuta ba ce. Lukuti fa yana nufin fat. Ke kuma you are not fat. Just to be. Buga hannu ta yi akan filo ta ce ni dai gaskiya. Cordless, na'am, ta amsa ba shiri. Yayi dariya, kina son sunan kenan, ni kuma ba zan canza ba. Maganar su da Jamal ta rana ta tuna, to kai kuma sunanka Yaya ko Buroda? A take ya faɗa mata yadda Jamal ɗin ya ce mata kuwa shi yana son sunansa sosai bai yarda ba. Ta ce wato nata sunan babu daɗi, ya ce a'a yana son sunan amma ta yi haƙuri tun da dai gaba yake da ita babu canzawa. Alƙawari dai zai mata shi ne ba kullum zai kira ta haka ba, wani lokacin Tauhida zai ce mata. Sai da suka kwashe wurin awa guda a rigimar suna har suna har ta fara hamma sannan ya ƙyale ta. Kafin sati ko Fanna ma sai da ta fara zargin ko saurayi Tauhida ta yi, daga waya sai text, sai tana zaune kaga ta tashi tana murmushi. A nasu ɓangaren da ya samu break a wurin aiki ko ya tashi ya koma gida ba shi da aiki sai kiran gida. Da ya ga daga ya gama da nan na kunnen Tauhida ba shi da sakat. Ba ta taɓa kiransa da kanta ba amma har tsumayen ya kira take yi. Kwana 9 da dawowar su Hajiya Manga ta yanke shawarar zuwa wurin Dada ta faɗa mata gaskiya game da jikanta. Lokacin Tauhida sun koma makaranta, Mamalo kuma an zama 'yan gida. Saboda bai iya bakunta ba, sati na gaba Shahid zai dawo, tuni an bashi wani ɗaki, amma kullum yana jikin Papa Abayomi yana bashi dariya. Saboda a kai shi gida ta yanke shawarar tafiyar mota. Mamalo ya fito lokacin sun shiga baya ita da Tauhida, tsayar da kayansa Papa ne ya saka a but da kansa. Saboda haka duk tunaninsa bai wuce gida za su mayar da shi ba tare da an biya shi ba ma. Zaman sa ke da wuya a mota Fanna ta aiko Kulsum da envelope ta bawa Hajiya Manga wai a ƙara wa Mamalo guzuri. Godiya ta yi mata sosai kuwa ta baza kunnuwa yana jiran a ce ya miƙo hannu ya karɓa da shiru. Haka nan aka yi tafiyar jikinsa a saɓule, yanzu haka zai koma gida bai samu komai ba, 'yan garin ya san za su saka shi a gaba da surutu. Hanyar gidansu ba ta mota ba ce, saboda haka da ɗan tazara tsakanin gidan nasa da inda ake ajiye motar. Papa Abayomi ya ce masa ya samo masu taya shi kwashe kaya a but. Papa kenan, miƙo min jakata kawai na saba a kafaɗata. Me za a zo taya ni ɗauka kamar wanda aka ba wa kwanon shinkafa da wake biyu kamar yadda na kwantar da kai na roƙa. Da yake akwai zulumin yadda Dada za ta karɓi maganar Arkam, sam Hajiya Manga ta kasa sakewa sosai. Tana cikin damuwa ta ki faɗa. Shi yasa Tauhida ta jefa wayar ta a jaka yau ta ki biye wa hirar Arkam sai janta take ta hanyar bata labarin makaranta da suka koma ranar Litinin. Buɗe bat ɗin Papa Abayomi yayi, Mamalo ya tafi da niyyar ɗaukar jaka ya raba da buhunhuna da kwalaye ga galan-galan ɗin manja da na man gyaɗa. Dariyar farin ciki ce ta mamaye fuskar sa da ta soma cikowa saboda cima mai kyau. Ha, in ruga bakin titi na karɓo lettuce a wurin ɗan Asabe mai kiosk in haɗo da kwano ko kuna da hi. Meye lettuce kuma, in ji Papa Abayomi. Tafa hannuwa ya shiga yana kaɗa kai, ledoji da turanci. Ka san fa na soma firamare ba ɗan da ɗan boko na ma na san idan gayu yayi gayu ana ƙara C a ƙarshen suna. Ya fitar da kalmar tamkar sakin takurarriyar tusa. Sai ga Tauhida ta Hajiya Manga suna dariya har da hawaye. Balle da ya ce zai karɓo ledar ne sau aunar masa komai kwano-kwano aka ce masa duka na yaya uwa ne. Ya kusa su ma ya shiga farfar da idanu yana neman faɗuwa.
Irin addu'ar da ya jero wa Hajiya Manga sai ta je ina ma ta ƙara masa fiye da haka. Buhun shinkafa da na wake bibbiyu ne, sai na gero ƙarami, ga kwalin taliya da makaroni da na magi da gishiri, mai kowanne galan guda, da omon wanki, sabulun wanka da man shafa. Kuɗin da Fanna ta bayar ya karɓa ya ƙirga, sai ya zari biyu ya maida mata, shi tsoron kuɗin ma yake ji. 20,000 zuwa kamar wanda ya je fashi. Sai da ya gama yar diramar tasa ya ruga gida a guje, ya uwa na hadda hawayen murnar dawowarsa. Da gar take daga kafa don mata roki wata gwaggonsa ta dawo gidan saboda haihuwarta da ta matso. Haka ta daure zuwa inda aka ijiye motar, ya gabatar da su Hajiya Manga da abin arziki da aka ba su. Kuka har da majina suna ta godiya. Ta roki Hajiya Manga da ta dinga haƙuri da mamalo, shi kuma a gaban su ta rantse idan ya ci amanar su kwaran kwatsa sai ta kama shi. Da taimakon wani abokinsa suka kwashe kayan. Hajiya Manga ta bata sauran kuɗin, sannan ta ce shirya, ranar Lahadi za su tsaya su ɗauke shi su wuce. Dada bata ce komai ba har Hajiya Manga ta gama yi mata bayanin komai. Su kaɗai ne a ɗakin ta, babu hawaye ko ɗigo a idanuwan baiwar Allah nan, sai murmushi cike da jin daɗi. Hafsatu, ki sani cewa a tare da addu'a akan samu jinkirin ganin biyan buƙata, amma tabbas a duk lokacin da ka ɗaga hannu kana tare da samu. Yanzu shine lokacin da Allah ya so mu san inda Arkam yake. Wani hoto Hajiya Manga ta ɗauko wanda tun bayan dawowarsu take fargabar kada ya faɗa hannun da zai tona asirinta a gidan, saboda gudun tsautsayi ko Tauhidat bata bari ta san da zamansa ba. Mikawa Dada ta yi wadda ta saka kuka a lokacin. Daga sai shagwababben yaron nan likita ya zama, ta ce tana shafa hoton. Yana tsaye sanye da kayan likitoci na asibitin, sai ya ɗora lab coat da stethoscope zagaye da wuyansa. Sun gama jajanta wa juna, Dada ta ce ita ma bata yarda ya dawo ba, idan mahajjata sun dawo zuwa ƙarshen shekara ya tafi umra su haɗu a Saudiya. Haka ya yi wa Hajiya Manga daɗi sosai. Hada su ta yi a waya, Allah so yana gida ya sakankance yana gwada mata halinsa. Bata san shi da shi tun ƙuruciya. Tsohuwar nan ta yi kuka, ta yi dariya, ta kuma tsinewa Alhaji Audi sau babu adadi. Biye masa ta yi suka sha hira sosai. Burinta ya cika. Su kaɗai suka rage mata tsani tsakaninta da Malam Iro Karamci. Mahaifinsu ya rasu, su ne take gani su sanyaya zuciyarta. Tauhidar da kira ta zo kwashe kwanukan da aka ijiye musu na abinci, kamar daga sama ta ce, ni ko Hafsatu an raba gadon yaran nan kuwa? Ba wai dan na damu da a bani wani abu ba ko kaɗan, kawai kin san shi gado nauyi ne ga mamaci. Shiru Hajiya Manga ta yi mamaki kamar ya danne ta auren. Ashe fa duk tsayin shekarun nan ba a taɓa zama da sunan raba gadon mijinta ba. Zabura ta yi ta miƙe, Tauhida ta ɗauko min waya ta da sauri na kira Baffa. Bayan ta tafi falo, har lokacin tana jiyo muryar Nanna tana faɗa wa Dadi cewa tunanin bai taɓa zuwa kanta ba. Kuma bata san inda komai yake na shaidar abin da ya bari ba. Dada ta ce ita ma sai a 'yan kwanakin nan abin ya faɗo mata, ta ɗauko mata wayar a cikin jaka ta kawo ta miƙa mata. Ko da ta karɓa sai ta hau dudduba sunaye, ta rasa me take nema. Dada ta kalla ta ce, Dada, zancen me muke yi nema? Yar tsohuwar ta murmusa, maganar za mu haɗu da Arkam a Saudiya mana. Ba don Hajji ba da gobe goben nan zan bar ƙasar nan. Kan Hajiya Manga Sara ya so mai da ta matsawa kanta da tunani, saboda ta tabbatar cewa sun yi wata magana mai matuƙar muhimmanci. Amma kamar an shafe mata ƙwaƙwalwa. Wadar ta miƙa wa Tauhida. Kana ganin yanayin ta kasan ba ta ji daɗin wannan mantuwa ba. Je ki da ita, na mantawa zan kira. Jiki a sanye Tauhida ta karɓi wayar ta fita. A bakin ƙofar ɗakin ta tsaya, tsoro da fargaba na cika zuciyarta. Wannan wani irin abu ne haka? Yanzu suke zancen ba a raba musu gado ba, amma cikin abin da bai fi kifta ido da buɗewa ba duka sun manta. Ita kuma da ba ta manta ba ɗin, wani irin tsoro ne na ban mamaki ya kama ta. Ta yadda take jin ko da wasa ba za ta iya faɗa wa Nanna ba don son da take mata. Damuwar da take gani a fuskar Nanna ta sa ta yakita tsoron, ta yi nufin tuna mata, sai dai kuma da ta buɗe baki sai ta ji harshen ta yayi nauyi. Abin ya ɗaure mata kai fiye da zato da tsammani. Ga magana a saman harshen ta amma ta ki fita. Hankalinta ya tashi matuƙa. Wayar ta ɗauko za ta rubuta a ciki sai ta tura mata, nan ma abu ya ci tura. Tun tana daurewa kuwa sai ga hawaye, ga abu yana cin ka a rai amma ka kasa faɗa. Ban ɗaki ta shiga ta sha kukan ta saurayi ta fito. Ranar bata iya bacci ba duk da gajiyar da suka kwaso ta hanyar sau biyu. Tana tashin Hajiya Manga idan ta gama karantawa zuciyar ta dauriya, tana farka sai ta kasa motsa bakin. Kafin asuba sai zazzaɓi mai zafi. Ko kaɗan zafin jikin ba shi yake damun ta ba kamar wannan abu da ta laƙaba wa tashin hankali. Kuka ta saka da abin ya tura, tana addu'a domin neman samun sauƙi. Karfe 9 a wani asibitin kuɗi ta yi musu aka zo kuɗa mata allurai da magunguna. Hajiya Manga duk ta tashi hankalinta. Ganin tana share hawaye, to za ta Ta zata zafin zazzaɓi ne, ita kuwa Tauhida da ba ta shi take yi ba. Bayan sun dawo tana ta lallaba ta ta ci abinci, sai ga wayar Arkam. Bayan sun gaisa ta faɗa mata Tauhida ta ba lafiya, ta san ko ba ta faɗa ba sai ya tambayi ina take, tunda ya kira ba ta ɗauka ba. Nan nake ba ta wayar, a kwance take, ka bari ta huta. Ya tabbatar ba zai iya bacci ba idan bai ji muryar ta ba. Please, just a minute, na ce ya jikinta. Dada tana kallon ta ta yi murmushi, ki bata mana ta gaisa. Ɗakin da suka kwana ta bita ta bata sannan ta fito. Dada ta ce tana fatan dai abin da take zargi ne tsakaninsu. Gara haɗa shi da ta gida kafin ya ɗauko masa baturiya. Suna hira suka ji sallamar Alhaji Audi. Tauhida tana ɗaki idanuwan ta jajir saboda hawaye. Ta ma kasa amsa ya jikin da Arkam yake mata. Kawai ta jiyo muryar da ta saka ta kusan sakin fitsari a kwance. Wuntsulowa ta yi a firgice ta fito daga ɗakin tamkar ita yake jira kuwa. Tana fitowa suka haɗa ido, irin kallon da ya yi mata sai da ya tsinka mata jini. Saboda tsabar firgici bata taɓa jin tsoronsa ba sai yau. Jikinta ke bata ya san me yake faruwa, shi yasa babu wani dogon lissafi don bata ma san ta yi ba. Ta maka masa wata uwar harara ta saki labulen ta juya. Gumi ya shiga tsatsafo masa daga nan dahir gem da abin da oga ya faɗa masa a daren jiya cewa sirrinsa ɗaya ya shiga kunnen Tauhidat. Bai san wanne ba ne cikin sirrukan, amma ya kiɗe mai dan gaba ɗaya duk abin da ya kira sirri to baya fatan duniya ta taɓa ji. Da yake babu wanda ya ga lekowa da komawar ta ba su damu ba. Wayan cewa yi da cewa ya so tahowa jiya tare da Hajiya Manga gaishe da Dada, aiki ya riƙe shi, babu wata magana da ɗaya da yake faɗa wadda ta ƙara masa daraja a idanuwansa sai dai a bi shi da to. Tauhida sai ta ji girmansa gaba ɗaya ya zube a idanuwanta. Sai yanzu wasu abubuwan ke dawo mata kamar uban kuɗaɗen da yake ba wa Jamal, duk kuwa da an san me yake da kuɗi. Nan na ko kwandala ba ta bashi saboda shaye-shayen da yake yi. Amma saboda ta yi bera bari a irin kuɗin da Alhaji Audi ke bashi, har kyautar motar sai ya ba wa wani abokinsa ya sayi sabuwa. Wannan ranar a ɗaki ta yi shi saboda rashin ƙwarin jikin da ya same ta. Babu yadda Hajiya Manga da Dada ba su yi da ita ba, amma ta ki fitowa. Haka shi ma ya dinga zuba yana daɗin baki har dai ya gaji da zaman munafurcin ya tafi. Washe gari suka ɗunguma zai Abuja tare da bambalo da aka ɗauka a hanya. Rayuwa ta ci gaba da inda Hajiya Manga ta nemi contractors aka tsantsara mata zanen makarantar firamare irin wadda ake haɗawa da karatun Arabiya da Alkur'ani sosai. Makarantar aji 1 zuwa 6 ce wadda take burin wadatawa da abubuwa da na zamani. Sosai take burin gina ta domin taimakawa yara wajen jin daɗin karatunsu. Babu abin da ta faɗa wa Alhaji Audi don wannan karan ta ci alwashin ko me zai yi yayi ƙarya ya raba ta da abin da yake mallakinta. Ana wannan tsarin a gefe ta gama da cinikin fili da komai. Ranar wata Laraba sai ga Madam Zainaba ta shigo gidan lokaci ɗaya, ko da suka haɗa ido ta ji ba daɗi. Domin wata guda da dawowarsa daga gurin Arkam ko sau ɗaya bata neme ta ba. Bata yi tsammanin ma za ta dawo ba. Dauke kai ta yi ta shige gida. Madam Zainaba ta rame sosai saboda ciwo. Rashin ji daga Hajiyan ya sa ta kasa haƙura ta gama samun lafiya ta taho. Ɗakin ta na ɓangaren ma'aikata ta je ta fara ijiye kayanta sannan ta shiga cikin gida. Tauhida tana makaranta haka su Kulsum tun da ba ta da shamaki kai tsaye ta shiga falon Hajiya Manga wadda take ta Safa da Marwa tana jiran shigowarta. Yanayin fuskar ta kaɗai ya ishi Madan Zainabu sanin cewa babu lafiya jikinta a sanye ta daure ta karasa ciki sannan ta gaishe ta. Auna ƙarfin hali irin na Madan Zainaba ta yi kafin ta sake haɗa rai bayan ta zauna tana fuskantar ta sosai. Zainabu, wace irin zuciya ce a kirjinki da ta baki damar iya daurewa ganin hawaye na tsayin shekarun nan? Amma baki taba tausaya min ba, wace riba kika tsinta a sakamakon cin amana ta? Bata gane kan maganar ba, amma ta tabbatar cewa ran Hajiya Manga ya ɓata da ko menene. Hajiya, me na yi? Madan Zainabu ta tambaya a tsorace. Hajiya Manga tana son sanar da ita cewa hakansa bai cimma ruwa ba, amma tana tsoron abin da zai faru. Ba zan ja magana da ke ba, ki kwashe kayanki kafin gari ya soma duhu, ki koma wurin waɗanda kike yi wa aikin, ki faɗa musu cewa Allah ba azzalumin sarki ba ne, in ji ni. Tashin hankalin Madan Zainabu ba zai faɗi ba, haƙuri take son ba da amma babu ƙofa. Domin irin maganganu masu zafi da take faɗa mata sun tsaya mata a zuciya. Bata rabe ɗayan biyun shiga tsakaninsu aka yi. Ta riga ta san halin Hajiya Manga tunda take ganin kamar ta ci amanar ta ne. To fa sai ta yi da gaske za ta fidda kanta. Zaman shekara 11 cikin rabin awa ya ƙare tsakaninsu. Hajiya Manga ta yi fushi sosai, babu kuma laifinta domin kowa zai yi haka ko ma fiye. Arkam da ya kama sunan Madan Zainabu shi ɗin ma abin da ya sani ya faɗa ga Tony ya bar ƙasar. Alhaji Audi kansa ya gaji da neman sa, ya ɗauki wani da oga ya haɗa su ya maye gurbinsa. Duk yadda ta roƙe ta akan ta bari ta kwana abu ya ta tura. Yadda ta shigo haka ta fita ita ɗaya, sai guzurin barazanar hawan jini bayan diabetes ɗin da ke fama da shi.
Tasha ta wuce kai tsaye don bata da wani wurin zuwa a garin kuma. Yanzu da Mammalo ake kai Tauhida ta makaranta a ɗauko ta. Bayan dawowarsu daga Kano ta yi ƙoƙarin cire damuwar maganar da ta ji daga ranta. Duk wanda ta so faɗawa ta kasa, sai ya zamana ta sake saka ido sosai wurin ganin tana kula da Nanna yanda ya dace. Iya mafitar da wayanta ya hasko mata kenan, tunda abin ya fi ƙarfin tunaninta. A yau suke shirin tarbar Shahid. Hajiya Manga ta da hankalin masu aiki, sai ka rantse dan cikinta ne a hanya. Ba ta gajiya da cewa tana son zuriya a Bayomi domin mutane ne na ƙwarai. Tana yawan jin sai yana yi wa Jamal faɗa akan shaye-shaye da rashin mayar da hankali akan karatu. Abinci da snacks kala-kala ta sa aka yi, sannan aka gyara masa wani ɗakin don ta ce zamansa da mahaifinsa takura ne gare su. Shiri sosai ta yi, ta tura direban gidan ɗauko shi daga airport tare da Tauhidar da Mammalo. Papa Abayomi ta umarta da ya zauna a gida ya karɓi ɗansa, idan ya je da kansa tamkar ya je a bakin aiki ne. Kuma ba za ta so hakan ba. An jera duka kayan abincin a ɗakinsa, komai na mutum uku ta tsara, wato su da babansu. Lokacin ne da za su keɓe na taya juna farin ciki. Da gudu Tauhida ta isa gare shi ta rungume shi tana murna, shi ma ya rasa inda zai sa kansa don farin ciki. Da Yarbanci ya ce, "To sun kece ko yaushe kika girma haka kin zama 'yan mata?" Kunya ya bata ta sunna kai a kirjinsa. "Broda, kai ma kayi kyau sosai kamar ba kai ba. Ina papa?" "Muna gida yana jiran ka." Mammalo an ga ɗan ƙasar waje, jiki na rawa ya dinga kinkimar akwatunan sai yana sakawa a but. "Wannan fa?" Ban san fuskarsa ba. Shahid ya tambaye ta. "Mammalansi kenan," ta amsa da murmushi. Jin an ambaci sunansa ya taho da sauri. "Allah ya sa yayin naki iya jin Hausa. Kin tuna na faɗa miki iyaka ta firamare ba wani nisa ne ba a Turanci." Zancen kenan iyakarsa firamare. Daga ita har Shahid dariya ya ba su. Hannu Shahid ɗin ya miƙa masa za su gaisa, idanuwansa suka sauka akan wasu maza biyar 'yan ƙasar China. A iska ya bar wa Shahid hannunsa ya juya kallon ikon Allah, ya rufe hannuwa kawai yake yana ɗaga kafafuwa ya dire kafin ya sandare a wurin. Direban da ya kawo su dama ba Hausa yake ji ba, amma yanayin da ya gan shi ya bashi tsoro. Tauhidar da Shahid ma sun zata wani abu ne ya same shi. Kada kafadarsa Shahid ya dan doka ya kuwa saki ihun murna yana jijjiga Shahid din da ƙarfinsa. "Wuhuhu, ina yarda inda rai da rabo yan gidan nan na duba min ki gani. Bruce Lee nake hangowa ko gizo yake min?" Sai da ta toshe bakinta dan dariya, shi ko sai cewa yake, "Aka ce mana ya mutu, a duk ƙarya ne ya su." Cikin sauran mazan akwai wanda ya fi gajarta, ya nuno shi da hannu har da ɗan hawayensa da farin ciki. "Kin ga gakaninsa can tili. Na san cikin waɗancan da suka ba da baya ba a rasa Jackie Chan." Shahid dariya, Tauhidar dariya, aka rasa mai gyara masa a cikinsu. Mamalo daɗin da ya masa yawa ya kasa haƙuri, su dai sai hango shi suka yi a gaban mutanen nan. Irin gaisuwar da aka yi a fina-finan China na zamanin da za ka ga mai koya faɗa da ɗalibansa suna ba shi girma, haka ya yi musu. Kansa a ƙasa ya dunkula hannu ɗaya ya saka cikin ɗan uwansa ya ce musu, "Shankwankwan cizo fa. Kut broda, ku same ni a mota, ba za a yi wannan abin kunyar da ni ba," in ji Tauhida ta ruga ta shige mota tana dariya sosai. Ta tabbata ci gaba da tsayuwar tana kallon su zai iya sawa a ɗauko musu 'yan sanda saboda dariyar da take yi. Mutanen birnin Sin sai suka hau yare suna tambayar juna ma'anar abin da yake cewa, shi kuma sai ya zata amsa masa suke, ya hau kiɗa kai. "Yes, yes, shanwi shanwa." Shahidi ya daure ya yi ta maza ya matsa gaban su ya ba su haƙuri da Turanci. Sun amsa masa a sake, ya nuna masa Mamalo mai son fina-finan ƙasar su ne shi yasa. Ransa ne ya so maɓaci da ya ga kamar kwacen su Shahid zai yi masa, ya ɓata rai. "Me kuke cewa? Ka bar mu mu masu jin yaren mu yi a junan mu, ba sai kun yi Turancin ba. Mu je mota, sun ce za su kira security ne a tafi da kai, wai ka dame su." A guje ya bar wajen kafin Shahid ya gama magana ya shiga motar. Suna tafi a hanya ana mai da zance da dariya. Arkami kira Tauhidat, dama ta faɗa masa za su je ɗauko yayanta yau. Kunyar ɗauka ta kada Shahid ya ce me tsakaninsu, sai kuma ta tuna ita kaɗai ta san kowaye shi bisa amanar nan. Ya kuma kira sau biyu tana tonawa kanta asiri ta hanyar kallon wayar da ta kashe wa fitar sautin ƙara. Kamar daga sama ta tsinci muryar Shahid ya matso kusa da ita. "In dai ni kike jin kunya, ki ɗauki wayar ki, amma fa sai kin faɗa min kowaye idan na huta. Ba fa abin da kake tunani ba ne," ta furta magana tana tura masa baki. Yayi murmushi, "To ɗauka ki bani magaisa, kin san dole a kama kafa da ni."
Sai kuma ya kawar da zancen ganin da gaske kunyar ɗauka take ji. Wai ina aminin ki ne Jamal? Kafin ta bashi amsa da cewa yana makaranta, Mammalo ya juyo daga gaba yana rarraba idanu tsakaninsu. Na ce ba ko za ku yi firar da Hausa yadda zan iya tofa albarkacin baki na nima. Da shike ina yawan faɗa ban yi nisa a boko ba, iyaka ta firamare da mun yi da Turanci ko don mai tuƙa motar nan. Ya ɗan kanna ido, kun san ba daɗi na kama sunansa, bai san me nake cewa ba. Shahidi ya fi kowa dariyar shirman Mammalo, hirar an China ya sako musu. Motar ta kaure da dariya ko alamun shigar sako Tauhida ta gani a wayarta ta duba. Murmushin da ta yi ne ya ƙara ƙarfin zargin da ɗan uwanta yake yi na cewa kowa yana da babban matsayi a wajenta. Saƙon text ne daga Arkam da harshen Turanci. Kalamansa sun yi nasarar kashe mata jiki ta yadda ta kasa rubuta masa amsa, sai juya su da take a cikin zuciyarta. Sabonsu da Arkam yana bata tsoro saboda yanzu kusan komai na juna sun sani. Da wuya su kwana 3 ba su ji muryar juna ba. Tun yana hirar tana ba shi amsar kurame har ta sake ta fito masa a Tauhida ɗin ta sak, yarinya mai surutu da yawan abin dariya. Tuni ya waye da halinta na rashin saurin fushi da yawaita uzuri. Ya ɗaukantu da haɗuwa da ita domin yadda suka shiga rayuwar juna yanzu shi kansa ya san rabuwarsa ba abu ba ne mai sauƙi. Nanna idan manya ta saka musu suna bidirinsa tana addu'a a gefe. Fatan ta yadda suke yanzu kada ya kama kafar yadda za su kasance duk ranar da suka ɗora ido akan juna. Wani saƙon ya sake turowa wanda ya sa ta bashi amsar dole. Baya saka suna saboda gudun ɓacin rana kada wayar ta faɗa hannun da ba nata ba. Kanwar Jamal Tosin ɗin Shahid Tauhidat ɗin nan na Cordless ɗin Dr. A ciki babu wanda ya taɓa ta kowa. Amsar ta har ya kwanta a ranar ita zuciyarsa take karantawa. Cordless ɗin Dr. How he can't wait to cuddle her. Bayan fitarsa daga gida, Alhaji Audi ya kira matansa ɗakinsa. Babu wadda ta san me yake kullawa tun jiya, sun dai ga yana yawan waya da wani daga ofis ɗinsu wanda ya baiwa ragamar ganin kammaluwar shirin da ya yi wa yau ɗin. Dama yana ta'addar kada Hajiya Manga ta yi shigen abin da ya yi niyya, domin hakan zai bata masa wasa, sai gashi ko kusa bai ga alama ba. Yau zai ƙara kusanto da iyalin Abayomi gare shi domin ya samu kan Tauhida cikin sauƙi. Yana da yaƙini kan talaka da zuri'arsa babu abin da za ka yaƙe su da shi cikin sauƙi kamar kuɗi da kuma jinsu a jiki. Ita ma Hajiya Manga ya fahimci kuɗinta ne ya ɗaure su gare ta. To mai saurare, bari mu dakata.